A yau da yarda Allah a cikin shirin muna tare da ɗaya daga cikin fitattu rantsatsun gogaggun 'ya'yan jam'iyyar PDP jihar Sokoto, kuma kwamishinan watsa labarai a ita dai wannan jihar tamu ta Sokoto, wato Honorable Aqib Dalhatu. Honorable, barka da shigo a cikin wannan.
Barka da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a kwanakin baya dai ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da aka yi ta wato kare kai na da su a cikin wato wannan jihar tamu da ma ƙasa baki ɗaya shine jiran tsammanin wato zuwan ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, a jihar Sokoto. Lura da cewa babban DG na kamfen ɗinai ɗan jihar Sokoto ne. Wasu dai sun ce ko da an yi taron ba zai yi armashi ba, wasu kuma sun ce amma jira a ga an yi taron don ƙila a ga irin kasawar da shi DG ɗaya ke da shi. An dai taron, Honorable, yaya taro ya wakana?
To, taro alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya gani, ba mu a cikin shugabannin jagoranci wannan kamfe ba, ko a kowane lungu duk wani ɗan jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ba abin da zai ce sai alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gani ko da gwaji ne na cewa na ƙarfi, wake da ƙarfi a cikin jihar Sokoto ta jam'iyya, mutane sun tabbatar da cewa tururuwar da aka yi da taron da aka yi sun tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ita ce mai ƙarfi a jihar Sokoto. Saboda in ka duba irin wannan taron da aka yi, duk da cewa ƙasar nan ta jefa al'umma cikin badakalan harkan yake suna rashin kuɗi a wannan satin, ƙasar gaba ɗaya ta jefa mu cikin wannan fitina.
Wa jefa wani?
Gwamnatin APC wadda take ci a sama ai ta kawo wannan rashin canjin kuɗin na rana tsaka wanda mutane ba su shirya ba. Sannan kuma aka zo aka ce ai rana kaza za a rufe. Wannan ranar da aka ce za a rufe kuma aka rufe, aka ce an ƙara kwana 10. Daga ranar kuma da in ka je banki suna baka tsofaffin kuɗi, da ran da aka ce an rufe kuma gobe an ƙara kwana 10, to in ka je ba tsoffi ba sabbi. Haka muka zo ma a cikin wannan yanayin muka yi wannan taro. Ka diba saboda ɗewaci irin na 'yan jam'iyyar PDP, saboda so da ƙauna da suke yi wa shugabannin PDP da jam'iyyar PDP, da ƙafa a cikin birnin Sokoto, tafiyan kilomita 5, kilomita 7, daga mutum sun taso da ƙofar Marke da ƙofar ko da ɗon ɗaye da ƙafa su yi tattaki su zo wurin taron. Don da ko zai yi tattaki ya zo taron, ka san ba kuɗi aka bashi ba. A misali su waɗannan wake adawa da su, ai kuɗi suke ba da ana zuwa taruka da sauransu. Su ma da suna zargin mu, suna cewa kuɗi ma kashe mu ne gwamnati. An zo ba kuɗin kuma an ga turuwan da aka yi duk Najeriya ba a taɓa yi wa PDP taron da aka yi Sokoto ba. Saboda me? Saboda DG dan Sokoto ne, kuma shine jagora a Sokoto, shine jagoran siyasar jihar Sokoto. Kuma Allah ya sa mutane suka yi kara, suka fito suka nuna cewa eh lalle wannan mutum sun gamsu da shi, sun gamsu da jagorancin shi.
Mu abin da muka saba gani, Honorable, a tarukan siyasa shine a bada kuɗi a je a yi su. Idan ku ba kuɗi kun ka bai an ka zo an ka yi taron ba, me kenan ya jawo mutane a wannan taron?
Abin da jawo mutane gamsuwa da na ɗai, shugabancin da ake musu. Na biyu, gwamnan da aka tsaye musu wanda zai takara, wanda ake cewa shi zai takara ya zo a matsayin wanda zai gaji mai girma gwamna, shine Malam Sa'idu Umar Ubandoma Sokoto. Ubangiji Allah ya sa tafiyan Malam Ubandoma Allah ya mata nasibi, kowa ya karɓe ta. Da radda an kace Ubandoma ɗan takara, abin mamaki mutane da yawa tururuwa suke cikin jam'iyyar nan. Kuma wannan bai rasa nasaba na ɗai na faɗa tun farko, irin jagorancin da suka samu da kuma irin hangen nesa da jama'a Sokoto suka yi na cewa shi wannan mutum da aka tsaida ko kaɗan ba za ka haɗa shi daidai da wanda babbar jam'iyyar da muke adawa da Sokoto tsaida ba. A da za a yi ko kaɗan ba za a kawo ba. Sannan kuma lokacin da ya yi takara, ai kun gani an fitar da shi ba dan yana da kuɗi ba, ba dan ya fi kowa ba a Sokoto, ba don a'a ya ai shi ne ba gwamna ya tsaye sai da kai ne ba, kamar da mutane ka faɗa gwamna ya ɗauko wani. A'a, ai ka gani yanda aka yi a Sokoto, kowa ya gani. Stakeholders aka yi, wato shine taron masu rawa da tsaki, aka cire shi cikin ɗan takara guda biyar, aka ce shine ɗan takarar PDP. Daga wurin aka yadda aka tashi aka ce Kasarawa wajen delegate, wato masu zaɓen hidda gwani duka su aka ce musu kun yarda, duk kowa yadda. Kaga baka cewa mutum guda ya kama
Yanzu duk wannan kwamba ta jama'a, kana son ka ce ɗaya daga cikin musabbabinta farin jinin shi ɗan takarar ku na jihar Sokoto, Malam Sa'idu Umar Ubandoma?
Farin jinin shi na ɗaya. Sannan kamar da na faɗa maka, A DG na campaign da aka yi na ƙasa, wanda shine shugaba na tallar Wazirin Adamawa, to kuma shine gwamnan Sokoto, kuma Sokotawa sun nuna cewa lalle wannan gwamna nasu har yanzu suna ƙaunar shi. Wallahi wasu gwamnonin ba su tara taro ba, ko ɗaurin aure ba su iya zuwa cikin jama'a da ana ji wasu, saboda ba a gamsu da abubuwan da suka yi ba. Don me? Don sun riƙe albashin mutane, sun riƙe abubuwan da ya kamata a ba da na jin daɗin jama'a da wasu abubuwa. Insecurity ya dami mutane, wanda kuma an ga gwamnonin wasu ba su damu ba, ko ba haka ba, sun tsaya. Mu kaga duk da cewa federal government ita ka iya sayan makamai, ita ka yaƙi da waye ne, mu ba muka sayan makami da muke sayan makami a jiha. Na tabbatar da yau baka batun bandit, saboda Aminu Waziri Tambuwal babban abin da ke damun shi shine a ce al'umma shi ba su zaune lahiya. Na ɗaya, ina so in ga maka wani abu. Duk da cewa shi gwamna ne bai iya sayan makamai, jami'an tsaro ya sai musu motoci fiye da 500. Sannan kuma duk inda aka ce ga wani abu ya faru, zai je ya jajanta mutane, ya tabbata musu cewa lallai za a ɗauki mataki, kuma za a cewa an ɗauki irin matakin da ya so. Shugabannin jam'iyyar adawa, fa faɗa mini rana ɗaya wanda suka je suka yi wa mutanen da abin da ya faru da su. Ai har sanata gare su gabacin Sokoto, can ake ta abubuwa na rashin zaman lafiya. Me yasa a ce jaje ma ba su zuwa? Jagoran su wanda ke jagorancin su, sanata na da Sokoto tsakiya, ko ba haka ba, shi ya tsaye da gwamna kwallin kwal shi da kanshi, kuma yana son a zaɓi gwamnan nan. Mutanen gabacin Sokoto Wa ya zaɓe shi?
Ba jama'a suka zaɓe shi ba.
Inda jama'a suka zaɓe shi, ai da mutane sun tsaya cikin jam'iyya. Yau bari in lisa maka misali, mai girma Dan Amar, tsohon minista, ya takarar gwamna. Kana haɗa shi da wanda an ka su a cikin APC misali? Ko kaɗan ba za ka haɗa su. Sun san Dan Amar ya yi shi quality. Idan ka ɗauko misali shi kai ne Sardaunan Gobir, ai ya biɗa sanata ne, ka gane ko? Ba su ba shi ba. Eh, Gombe ya biɗa, ba su ba shi ba, ba tsaye da shi ba, amma da aka yi primary ba. Ina ake suna Zalame, ana ji ko, honorable ya biɗa, ba ba shi ba, ba dai tsaya ba. Shin waɗanga cikin waɗanga mara ambata yanzu, in bancin shi wannan Gobir da yake kila saboda maybe kila da yana da mukami a Senate sauransu, wannan kuma wannan mukamin dalilin APC aka ba shi. Amma duk ɗan takarar nan yau masu quality waɗanda ko mu wani a PDP muna iya ba su takara kowace iri, kowa ya san cewa suna da quality. Yau ga su, yau ga su sun baro jam'iyyar ta APC suna tare da mu.
Idan za a haɗa,
Rabin al'ummar da suke cikin APC a Sokoto nasu na.
Idan za a haɗa tsakanin shi wanda kake cewa sun hiya, menene sun kai shi?
Na daidai, sun fi shi ilimi na addini, sun fi shi ilimi na zamani, sun fi shi wayewa ta a ce ga gwamna, sun fi shi kamala. Ka ga mutum, a to kai yanzu ka aji Dan Amar ɗaya kawai ya taso ma, ka kalle shi ma da charisma shi, kana haɗa shi da Ahmad Aliyu, tsakani da Allah za ka haɗa shi?
Amma ba ka ganin shi jagoranci akwai wani abu da kila ana iya dibi?
A to mina za ka dibi? Ai ita jagoranci, abin da za ka fara dibi na ɗaya, ko a musulunci, ka dibi mutum da tishin ta kashi da kamalar shi, ko ba haka ba? Da yanda za a ci a ai kaza ne, a ga yanda matsayin shi yake a addinance. Na ɗai, ka kalli mutum mai hankali, cikakken hankali, kammalallen mutum mai ilimi, wanda kuma jama'a za su gamsu da shi. Sannan mutum mai dattaku, wanda ba za ka ɗauko wani abu ka ce gashi ai kaza, kai wanda shine shugaban ku, shi kaza, wanda zai fitar da ku kunya. Ta ina za ka haɗa ɗan takarar mu mu yanzu a cikin jam'iyya? Ai kun kowa ya ga ɗan takarar mu da aka nuna shi lokacin da wannan ya zo. Ka ji jawabin shi ga al'umma ranar da Atiku Abubakar ya zo, ka jawabin shi na Hausa, ka jawabin shi na Turanci, ko ba ka ba? Wannan a yaren ma da ya iya da Hausan, ka ce ya yi campaign, ka gani in jama'a za su gamsu. To Allah ka bari, ni dan siyasa ne. Na yi takarar gwamna a ACN, ban samu ba, ba tsaye da ni ba. Na yi takarar gwamna a mataimakin gwamna a ANPP lokacin da aka tsaye da a Yusho Keɓe. Ni ne na yi takarar mataimakin gwamna. An je poll, an je jihar ƙuri'a, amma an jewa mana ƙuri'a a wannan lokacin. Ko lokacin da Aliyu Magatakarda zai dawo, mu ne second bayan sun sata mana ƙuri'u. So ni kuma na sani in akwai wani a wannan lokaci yanzu ma, ai rashin dalilin da yasa bai takara ba, gamsuwa da wanda an ka tsaisuwa Mallam Ubandoma. Na daɗe da faɗa mutane, na ce in kaga an tsaye mutum wanda ya fi ka cincinta, dan Allah ka kabata ma lokaci wata lokaci ka zauna ka.
Kai yanzu ka yarda Malam Ubandoma?
Wallahi tallahi na yarda ya cancanta. Daidai ma.
Kuma kila a sauran 'yan takarkarin baka ga wanda
Ni wallahi ban ga wani wanda ya yi cancanta ba cikin su, don in kai minus money, dan wasu abin ɗaya suka tunani suna da kuɗi su zo su takara. Minus money, wallahi ba wanda yi